Labarin yadda suke. Karan farko a hukumance, gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan bindiga da ke kai hare-hare da sata da kuma garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya sanar da ɗaukar matakin Abuja yayin ganawa da manema labarai kan halin da ƙasar ke ciki a yayin da muke bankwana da shekarar bana ta 2025. Ga kaɗan daga cikin abin da ministan ke cewa.
Da ba a kira kowa duka 'yan ta'adda ba. Abinda mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nufi shine duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci, ko dan adam ne mutum shi kadai ko ƙungiya ce, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba. Duk wanda aka gani wanda nufinsa shine ya tada zaune tsaye, ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko ka makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama ɗan ta'adda. In kuma ƙungiya ce, ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda ce, gwamnati kuma za ta kalle su a matsayin wa'annan 'yan ta'adda, kuma doka mai tsanani zai hau kansu. Ba za mu ƙara yadda mu ci gaba da samun irin wannan ƙalubale a yayin da ake ƙoƙarin gina ƙasa, ake gina tattalin arzikin ƙasa, wasu tsirarrun mutane su ci gaba da tada zaune tsaye suna hana mutane zaman lafiya.
Ministan yaɗa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris. To mahara ɗauke da makamai sun yi garkuwa da aƙalla mutum 28 da ke kan hanyar su ta zuwa ƙauyen Zak na ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato domin halartar bikin Maulidi. Da yammacin ranar Lahadi da ta gabata ne 'yan bindigar suka tare motar, inda suka yi awon gaba da dukkan fasinjoji da ke ciki tare da barin motar a inda take. Wani mai magana da sunan matasan yankin ya shaida wa 'yan jarida cewa mutanen da aka sace sun hada da mata da maza sai kuma ƙananan yara. Gwamnatin Najeriya ta sanar a jiya Litinin cewa an kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakaninta da Amurka ta fuskar diplomasiya, wanda ya kai ga shugaba Trump yin barazanar ɗaukar matakin soji kan ƙasar bisa zargin ana yi wa mabiya addinin Krista kisan gilla. Yayi wani taron manema labarai a Abuja, ministan yaɗa labaran gwamnatin ƙasar ya ce an warware galibin saɓani bayan ɓangarorin biyu sun shiga doguwar tattaunawa a yanayi na mutunta juna, abin da baiwa ƙasashen biyu ƙarfafa kyakkyawar hulɗar da ke a tsakaninsu. Shugabannin ƙasashen yankin Sahel mambobi a ƙungiyar IS, wato Burkina Faso, Mali da Nijar, sun fara gudanar da taron su jiya Litinin a birnin Bamako domin tattaunawa a game da manyan manufofin ƙungiyar da kuma irin ƙalubalen da yankin ke fuskanta. Alhaji Suleiman Hassan Ada, mai sharhi kan lamuran da ke faruwa a yankin na Sahel, ya bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da ya kamata shugabannin su mayar da hankali a kan lokaci. Ga kuma abin da ke cewa.
Ba shakka wannan taron zai ba da daman su yi bitan ababe da yawa, kamar matsalan tsaro. Har yanzu akwai jan aiki gabansu, dole sai an yi sa jan ƙoƙari wajen fahimtar juna da maƙwabtaka. Suna iya ƙoƙarin su, amma akwai aiki sosan gaskiya ɓangaren sha'anin da ya shahi ɓangaren tsaro. A ɓangaren tattalin arziki shi ma, banda ƙoƙarin da za ka yi na cikin gida, musamman kan abin da ya shafi ma'adinai, kana bukatan a samu abokan hulɗa wanda suke niyyar su mai kyawu ne domin ku yi aiki tare. A hankoron su shine samar da kuɗi na bai ɗaya tsakanin su, wanda shi ma wannan wanda hakan yana bukatan ƙarfafa hulɗansu da sauran duniya. A ɓangaren diplomasiya, ana ganin su kamar sun tsabbace daban, suna gudanarwa ba a irin yadda sauran duniya take so ba. Wannan duka yana nuna cewa akwai aiki sosan gaske ɓangaren diplomasiya. Dole sai an yi aiki tuƙuru domin samar da abokan hulɗa.
Suleiman wato Alhassan Ada kenan, mai sharhi a jamhuriyar Nijar. To a Ghana, kwamitin da shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya kafa don yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska ya kammala aikinsa tare da gabatar da rahoto ga gwamnati. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa wato na RFI. To Pakistan ta cimma yarjejeniyar cinikin saidawa sojojin Libya makamai da su ta haura dala biliyan 4 a cewar wasu jami'an sojin ƙasar. Duk da takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗorawa ƙasar da ke fama da rikici.
Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan yarjejeniyar na daga cikin mahimman cinikin makaman da Pakistan ta cimma a tarihi a wani zaman tattaunawar da ya gudana makon jiya ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan askarawan ƙasar Phil Marshal Asim Munir da Saddam Khalifa Haftar, mataimakin babban kwamandan sojin ƙasar ta Libya, da ya gudana a birnin Benghazi na gabashin ƙasar. Sai dai masu ruwa da tsaki dangane da batun tsaron ƙasar da aka nemi ƙarin bayani daga gare su dangane da cinikin sun ƙi cewa ufan saboda mahimmancinsa. Ajin tattaunawan sun ƙi amincewa su bayyana kansu la'akari da girman maganar, cikinsu har da ministan harkokin wajen Pakistan da ma'aikatan tsaron ƙasar. Su ma a nasu ɓangaren mahukuntar Libya sun ƙi cewa komai a kai. Cinikin makaman zai iya samun cikas la'akari da rashin takamaimiyar gwamnati a Libya tun bayan kifar da shugaba Muammar Gaddafi a shekarar 2011 tare da goyon bayan ƙungiyar tsaro ta NATO.
To kotu a Tunisia ta fara sauraron shari'ar da ake yi wa 'yar fafatukar yaƙi da wariyar launin fata Sa'adiya Mosba, wadda ke zaman wakafi fiye da shekara guda da rabi kan zargin halasta kuɗaɗen haram. A watan Mayun 2024 aka tsare shugabar ƙungiyar yaƙi da nuna wariyar launin fata Sa'adiya Mosba yayin da aka ƙaddamar da bincike a kanta. Tuni dai ƙungiyar ta Minetti ta yi watsi da tuhumai da tuhuman. To yayin da ƙungiyar mayaƙan M23 ke ci gaba da karɓe iko da wasu yankuna a kudancin Kivu da kuma mamaye kafafen sada zumunta, wata barazana da gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke fuskanta sun haɗa da mayaƙan IDF da kuma masu baya'a da ƙungiyar IS. A watan Nuwamban wannan shekarar haɗakar ƙungiyar ya karɓe iko da Ibra a wani ƙazamin faɗan da ya yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 123 a cikin ƙasa da wata guda. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin janye ƙwararrun jami'an diflomasiyar ƙasar daga ƙasashen duniya 29. Wannan mataki na cikin yunkurin sake fasalin tsarin diflomasiyar Washington domin ya dace da manufar shugaban ƙasar mai taken America First. Rukayya Abba Kabar na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai na cewa matakin janye jakadun ya haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisar dokokin ƙasar, yayin da ƙungiyar wakilan jami'an diplomasiyyar Amurka ke korafi kan wannan mataki. Ƙasashen da wannan al'amari ya shafa a nahiyar Afirka sun haɗar da Najeriya da Burundi da Kamaru, sai Cape Verde da Gabon da Cote d'Ivoire da Madagascar da Mauritius da Niger, sai kuma Rwanda da Senegal da Somalia da Algeria da Masar da kuma Uganda. Yankin Asiya da tekun Pacific ma ya shiga cikin lamarin, inda Amurka ta janye jakadu a ƙasashe shida da suka haɗar da Fiji da Laos da Marshall Islands da Papua New Guinea da Philippines da kuma Vietnam. A Turai kuma jakadun Amurka a Armenia, Macedonia, Montenegro da Slovakia suna cikin waɗanda abin ya shafa, yayin da a kudancin Asiya ƙasashen Nepal da Sri Lanka ke cikin jerin, yayin da a ɓangaren yammacin duniya Guatemala da Suriname suka shiga cikin ƙasashen da lamarin ya shafa.
To wani babban janar ɗin sojan Rasha Fanil Sarvarov ya rasa ransa jiya Litinin bayan bam ya tashi a motar da yake ciki. Harin da Moscow ke cewa kai tsaye yana da alaƙa da Ukraine. Harin wanda ya faru a kudancin birnin Moscow ya kuma rutsa da wannan babban soja ne mai mukamin laftana janar. Mahukuntan Rasha sun ce suna bincike domin gano musabbabin afko wannan lamarin. Jami'an leƙen asirin Turkiyya sun kama wani kusa a ƙungiyar Daesh a wani yanki da ke kan iyakar Pakistan da Afghanistan. Kamfanin dillancin labaran Turkiyya Anadolu ya ce ɗan ta'adda ya shirya kai hare-haren kunar bakin wake a Turkiyya da ƙetare. An bayyana mutumin da sunan Mohammed Goren, wanda guda ne daga cikin manyan shugabannin tsagin Daesh na Afghanistan. Wasanni Nasiru Sani ya shigo, kuma na san zai ɗauko labarin daga AFCON, wato gasar cin kofin nafiyar Afirka da Michael Kuduson ke can yana
tattara mana bayanai.
To haka.
Ba mamaki zuwa an jima muka kawo su.
Haka.
To kamar yadda ka faɗa, za mu fara da batun wasan AFCON ɗin da ke gudana a Morocco, inda aka barje gumi tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Masar da Zimbabwe a daren jiya, yayin da aka tashi da ci 2-1.
Haka.
Kafin a kai ga haka, tun kafin a je hutun rabin lokaci, Zimbabwe ce ta zara ƙwallo a ragar Masar kenan a mintuna na 20, wanda ɗan ƙwallon ƙafa Prince Dube ya zira. Sannan bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, Umar Marmoush na wato na Masar ɗin Ya farke ƙwallon a mintuna na 64, yayin da Muhammad Salah ya zira ƙwallo da ya ba wa Masar ɗin nasara a mintuna na 92.
To kaga shi Mamar Salah can a ƙungiyarsa inda yake taka leda a waje, kaga yana korafin cewa an maida shi
kamar saniyar ware ba.
To yana abin da yake nufi da kusan dai a ce an ci moriyar ganga.
An yada koranta kenan.
To kaga amma kaga ya amfani a gida.
Ya amfani a gida ƙwarai da gaske.
Haka.
To sai kuma ciniki da musayar 'yan wasa da kasuwar wato wasanni za ta fara a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 da muke hankorin shiga kenan.
Haka.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon da ke ƙasar Faransa kuma ke buga gasar Ligue 1 ta cimma yarjejeniya da Real Madrid don ɗauko ɗan wasan gaba na Real Madrid ɗin, wato Enrique.
Eh, kasan kuma Malam Nasiru, wato wannan gasar ta AFCON da ake. Kasan wata dama ce ga manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya su ga wasu daga cikin
zakakuran 'yan wasa. Cefano.
Wato bai yiwa bayan wannan gasar ta AFCON zaka ji wasu sabbin zakakuran masu jini a jiki
sun shiga fagen daga.
Ai zaka ji za a dama da su, zaka ji suna tashi da miliyoyin kuɗi na euro, malam.
Ai ni ma ina ga ko dai zan je in gwara ne.
Ko zaka yi da takardu ne.
To abin da Allah ya ba mu sa'a. To Eric zai koma gasar Ligue 1 ne a watan Janairun shekarar 2026, inda zai shafe tsawon watanni 6 a Lyon cikin yarjejeniyar da ƙungiyar su, wato ƙungiyoyin biyu suka cimma ta haɗaka.
Haka.
Wato Lyon za ta biya kaso 50 na albashin ɗan wasan, yayin da Real Madrid za ta bada ita ma kaso 50 a cikin abin da za a biya shi.
To.
To kazalika ɗan wasan zai bamu, wato zai samu damar buga manyan wasanni a ƙungiyar ba tare da ya kasance a yana dumama benci.
A benci, wato kar abin irin Mahmud Salah kenan.
Kwarai da gaske. To wannan dai wata dama ce da ɗan wasan ya samu wacce za ta ba shi damar buga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 da za ta gudana a ƙasashen Amurka, Kanada da kuma Mexico.
To Nasiru, a gaishe ka.
To sanda aiki.
To karan farko a hukumance gwamnatin Najeriya ta ayyana 'yan bindiga da ke kai hare-hare da sata da kuma garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a matsayin 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya sanar da ɗaukar matakin Abuja yayin ganawa da manema labarai kan halin da ƙasar ke ciki a yayin da muke bankwana da shekarar nan ta 2025. Baya ga batun tsaro dai, ministan ya amsa tambayoyi kan wasu batutuwan, ciki har da makomar alaƙar Amurka da Najeriya da kuma sabuwar dokar haraji. Ga dai zanta wasu da abuka aiki.
Da ba a kira kowa duka 'yan ta'adda ba. Abinda mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nufi shine duk wanda yake zai hana 'yan Najeriya bacci, ko dan adam ne mutum shi kadai ko ƙungiya ce, gwamnati ba za ta ƙara yadda ba. Duk wanda aka gani wanda nufinsa shine ya tada zaune tsaye, ya hana 'yan Najeriya su yi walwala, ya hana manoma su je gonakansu, ya hana masu sufuri su bi titi, ya hana 'yan kasuwa su je kasuwanninsu, ya hana mutane su zauna a gidajensu, ko ya je ya sace mutane garkuwa da su, ko ka makamancin haka, ko kuma wanda duk aka kama yana ba da goyon baya akan wannan, to wannan ya zama ɗan ta'adda. In kuma ƙungiya ce, ƙungiyar na ta 'yan ta'adda ce, gwamnati kuma za ta kalle su a matsayin wa'annan 'yan ta'adda, kuma doka mai tsanani zai hau kansu.
Ɗaya daga cikin batutuwan da suka ɗauki hankali ta fuskar tsaro a wannan shekara mai karewa shine komowar fuskantar hare-hare tare da sace ɗalibai daga makarantunsu a arewacin Najeriya. Bayan da aka ceto ɗaliban da aka sace a baya-bayan nan, wane tanadi gwamnati ta yi na baiwa makarantu tsaro domin hana sake aukuwar abin da aka gani?
To gaskiya ne, in ka lura ma ai kaga ita kanta gwamnati akwai makarantunta da ake ce ma unity schools, wato federal government colleges, waɗanda ma aka rufe sun kai su wajen 44, wanda gwamnati tarayya lokacin da aka samu wannan ƙalubale na sace yara daga makarantunsu an je an rufe wa'annan makarantu. Amma idan ka shina kuma wannan sati da ya wuce, tun ma kafin a fara wannan hutun Kirsimati, an sake buɗe wannan makarantu. Abunda wannan yake nunawa shine gwamnati ta sake ɗaukan matakan tsaro don a tabbatar da irin wannan abun ba zai auku ba. Idan ka lura irin salon 'yan ta'adda, inda suka ga mutane suke ko kuma suka ga kamar babu wani huska na mutane abin da hukumomin tsaro, sai su yi maza su je cap su je su kwashe yaran jama'a, su je su yi garkuwa da su.
A cikin daji suna ƙara ɓata ma ƙasar nan suna, to gwamnati ba za ta ƙara yadda da irin wannan al'amari ba.
Idan muka koma ɓangaren tattalin arziki, a baya bayan majalisar wakilai ta ce ta gano an yi cushe cikin dokar harajin da ke shirin fara aiki a farkon sabuwar shekara. Wannan lamari ya zo a daidai lokacin da ɓangaren 'yan adawa da har ma da ƙungiyoyin farar hula ke neman a dakatar da fara aiwatar da dokar. Mai gwamnati ke yi a kai?
To, mu dai abin da muka sani a gwamnatance shine akwai wannan wato proposal na wannan tsari na haraji da aka kai ma majalisa. Kuma majalisa ta duba, ta tantance, ta amince, ta turo ma mai girma shugaban kasa, ya kuma rattaba hannu a kansa. To daga baya kuma mun ji cewa an samu wato kaman canje-canje, mu ma muna jin wannan magana, amma idan ka shina wannan a majalisa yake. Ita kanta majalisa ta kafa kwamiti na wasu mutane na 'yan majalisa su duba wannan al'amari. To in dai ba su suka dawo suka ce sun duba, sun tantance, sun hakikance cewa an samu wannan canje-canje ba, babu wani bayani ne da zan iya yi akan wannan. A bar majalisa ta yi aikinta, ta tabbatar da wannan korafe-korafe da ake yi shin gaskiya ne, a lokacin ne executive za su ɗauki wato mataki akan koma menene.
Ministan yaɗa labaran Najeriya kenan Muhammad.